Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake.
Ban san ki ba, Hajiya.
Ita ta sani.
Ni ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba.
To, in ka gaya mata Hajiya Sa'a ce, za ta fito.
Wai Hajiya, lafiya?
Lafiya kenan idan har an bani cikon kuɗi na.
To, wani kuɗi kike magana ne?
A kuɗin da ka tura ta gidana ce ta karɓo bashin kaya.
Ban san ki ba, Hajiya.
Ita ta sani.
Ni ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba.
To, in ka gaya mata Hajiya Sa'a ce, za ta fito.
Wai Hajiya, lafiya?
Lafiya kenan idan har an bani cikon kuɗi na.
To, wane kuɗi kike magana ne?
A kuɗin da ka tura ta gidana ce ta karɓo bashin kaya.
Hajiya Sa'a, har kin zo, sannu. Bari shiga cikin ɗauko miki kuɗin ku.
A yi sauri a kayan, sauri nake, ina da uzuri wallahi. Hidima ta yawa gare ta. Ba nan kaɗai na zo ba.
Wai Hajiya, wane bashi na aika ta ta karɓo?
To Alhaji, tun da an ɓoye maka an maka ƙumbiya ƙumbiya, me naka na bincike? Ba a so ka sani ne, ka bar kaza cikin gashinta kawai.
Yawa. Yawa Hajiya Sa'a, ga kuɗin.
Akan kuɗi ba ni da mutunci, akan kuɗi ba ni da ahuwa, akan kuɗi ba ni da komai da ka sani, zan iya komai, zan iya aikata komai kan kuɗi sun cika.
Khalid, ka daina damuwa da wannan matan, mahaukaciya ce.
Amma ba ta yi min kama da mahaukaciya ba.
To mahaukata nawa ne a cikin rigar masu hankali?
To na ji. Ina kika samu kuɗin da kika zo kika ɗiba kika kai mata?
Ka manta kuɗin da Aunty Zulaihat ta baka? Ai su na biya bashin da su.
A'a, wancan kuɗin kin ce min za ki biya ko Hajiya Hauwa bashi. Wannan kuma ta ce sunan ta Hajiya Sa'a.
Inda za ka tabbatar da cewa ba ta da hankalin kenan. Ta ma fara manta da sunanta.
Ban gane ba.
Ita da sunanta Hajiya Hauwa, amma ka ji wai tana fara kiranta da sunan Hajiya Sa'a. Rashin hankalin kenan.
Abin nan dai is confusing kawai.
Wai jira Khalid, ka fara sa kokonto a zuciyanka ne? Maganar da nake gaya maka ka fara daina yarda da shi ne?
Na ce haka? Kawai dai abun ne is confusing, kin gane.
Kar ka sake maganar mutane ya yi tasiri a cikin zuciyanka, Khalid.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ce kuma mutumin Kai da zaka tare mu kuma na same ka cikin baka.
Bangis, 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 Bangis. Barka da shigowa.
Ango, ka sha kamshi.
A'a, har yanzu a angon nake dai wanzu.
A'a, to yaushe kai mata kishiya ba mu sani ba.
Sai na kishiya zan tashi a ango.
Kwarai kuwa, kana yi mata kishiya shikenan ka zama cus.
Ina mutumin?
Ka san fa halin mutumin nan. Wai mu yi magana da shi da safe kafin fita, 20 minutes kafin in je gidansa fa. Na kira shi nace ga mu nan mun taho. Wai amma ina zuwa madam dan sauyi ta yi wai ya fita ya je karɓo sako. Nace ni din zai jirga?
Ai dan African time.
In ya je jima zai a gurin yance mata. To kin ga shirya, kira shi a waya. Muka yi magana da shi, nace to ni zan ɗauko matarka na taho da ita. Idan ka gama abin da kake yi ka biyo ka ɗauko ta. In baka ɗauke ta ba, yadda na ɗauko matarsa haka zan shiƙa ta a gida na wuce da matata gida ni ma.
Sannu da zuwa.
Zo mu shiga ciki.
To bismillah.
To ya aka yi malam?
Kana ji?
Gaskiya mutum na baka fara wanka da sabulun yarinyar da ba. Ai da ga sai wani sheki kake yi. Me sirri ne?
Salamu alaikum.
Gaskiya mutumin da baka da ba kai jama'a.
Maganar nan. Sannunku sannunku da zuwa. An kawo musu abubuwa ne? To, amarya. To, ga Mrs. Bangis ga kuma ta Asnani. Yanzu zumunci ya rage naku.
A gaskiya ne, sannun ku fa.
Yawwa, sannan amarya.
To, kun san me za a yi tunda yanzu ya yi introducing ɗinku gaba ɗaya, kun fahimci juna? Ina ganin a shawarce ku sai ku tashi ku shiga ɗaki ku ban mu dan akwai hirar da ban gama da shi ba.
Haka za.
Kake yi?
Ni na isa ranki shi daɗe. Wane ni? Yi haƙuri. Dan wani abu ne ba mu ƙarasa tattauna ba, ai haƙuri.
Ai hakan da ya faɗa daidai ne, ku shiga mu je ciki.
To mu je, ai na gane kamar yana koran mu.
Allah ya baki haƙuri.
To ina za ka ansa kwari?
Tab, yanzu wannan ina faɗa maka.
Sai ya zama babba.
In na kuskure yanzu wannan maganar sai a ƙi ban abincin dare.
Badariya, sai baki zo gurin dina ba, baki zo gurin kamun ba.
Iya, wallahi last week na je Dubai saro kaya shi yasa, amma ki haƙuri, yanzu ba gashi na zo ba.
Gaskiya ne, manyan mata kuna fa babbar harka.
Haba, wata babbar harka, muna dai manage.
To ai ba komai tunda yanzu gashi kun zo. Na gode haka.
La, me abun godiya? Gaskiya kin yi dacen miji. Ki riƙe shi da kyau.
Ai shi ma kuwa yayi dacen mata. Ganta fa, ɗagwas da ita.
Kafin ya aure ki fa in ya je gidanmu, bai da wani labari kullum sai labarin ki. Amma Da na ganki na ga ya cancanci yayi labarin ki.
Gaskiya ne. Yanzu dai bari in kawo muku ɗan abin da za ku ɗan jiƙa maƙoshinku. Kar mu ci gaba da surutu. Bismillah.
Malam, ni fa gaskiya wallahi yunwa nake ji.
Allah.
Maganar gaskiya, ai na ga ne karen na nuna maka da ido na nuna ban sai a ga.
Ah, na san ta kusa gama tana kicin.
Wallahi ka san tuso ƙiya yarinya nan ne muka taho gurin nan. Wallahi ban ci abinci.
Dan ma ba mutumin ba ne ai da tuni dai bai da hakurin yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka yana cewa wai ba ku da restaurant a kusa ne.
Ulcer, ulcer. Da iya Ya bari matacin din.
Ai mai ulcer ne. Ai mata magana dai, ai mata dan
Yanzu zaka ci girki a buki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku fa.
Gaskiya ne matar Khalid.
Bismillah.
Ba so kike ki cika mana ciki. Mu kasa tashi.
To ai dole ne za ku ɗan sha ruwa da lemu ko ku ɗan sanyaya maƙoshinku.
Ni kan ma ƙoshi nake, ba abin da zan iya ci gaskiya yanzu.
A'a, ai da kya ɗan sha ko lemu ne.
Haka ne, amarya ta kawo mana abu mu ce ba za mu sha ba, amma dai bari mu fara sallah tukunna.
Tunda kamar lokaci yayi ko?
Gaskiya.
To, a ban ɗakin akwai ruwa sai ku yi alwala a ciki.
Ki.
Irin Baratu ta fara fitowa.
Amarya, labarin girkin nan ne.
A girki ai ya kusa kammaluwa yanzu.
Sai sa ƙanshi ya cika gidan ya ishe mu.
Shin ko dai zaka tsaya ka tafi da shi?
Kin san girkin ki yanda kike haka girkin ki yake.
Gaskiya har ka bani kunya.
A'a, to ba na abata tun da na.
Fa, kai ka san komai naka ina so.
Na sani. So amma ki tabbatar su Badariya kowa ya ci ya ƙoshi da Allah.
Baka da matsala, za su ci su ƙoshi.
Trust you. To ba damuwa.
Sai na fito.
Ni kam wai Kausar ta je ta duba result ɗin wayan ɗinta kuwa?
Ai ko ta duba ko bata duba ba kin san ta ci.
Kuma haka ne fa.
Abin da ba wuya ba ne fitarsa?
Definitely gaskiya ba shi da wani wahala.
Kin gani? Wai ni kan Maryam ina Bilki kuwa?
Wai Bilkisu? Ai ta tafi garin su.
Allah ya kyauta.
Amin amin.
Yanzu to me kika sa a gaba, aure ko kuma karatu?
Duk wanda Ubangiji ya kawo.
Allah ya zaba mana mafi alkhairi, dan ni wallahi da so samu ne in yi karatu na kawai.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
To yanzu mene target ɗin mu?
Dan mun fita fa zan yi, zuwan ki ne ya tsaida ni.
Har kun shirya ne? Na ga kuna ta shirye-shiryen tafiya.
Wallahi eh za mu wuce. Ai lokaci yayi tunda mun yi sallah.
Ai da kun ɗan tsaya mun ƙara ƴar hira. Me kike nema ne?
Zobe na ne ban gani ba, babban zobe na ban gan shi ba.
A'a, tunda kika ga ƙaramin ai babban ma na ci.
Gashi nan ba komai a ciki.
Anya ko cikin jakan nan kika aje zoben nan?
A ciki na saka su mana. Ni ai bana yin alwala da zobe, kuma a gaban ki na zuba su. Yau za a yi bala'i a gidan nan kenan. Babban zoben nawa wanda aka kamin shi daga Dubai ko sati 2 bai ba a cewa yayi layi batan layi zana an neme shi an rasa.
Fatima. Dakata Fatima. Bari in zazzage jakana ki gani. Dan na ga abun daga ƙaramin abu yana son ya zama babba. Kin dai gani? Kin gani ba komai a ciki ko?
To bari mu ga inda zoben ya je shi.
Salamu alaikum. Yaya, yaya, Bangis fa ya ƙagu za su tafi suna ku suke jira. Ya ne, lafiya na ga kun yi jigum-jigum?
Wai dama abin nan zoben ta ne ta nema ta rasa.
A'a, Zobe kuma? Mrs. Bangis, me ke faruwa ne?
Khalid, a gidanka zobe na da nake ji da shi ya bata.
Wai ke yanzu dan Allah dan Annabi ba za ki shiru ki bar wannan maganar ba?
Za ka siya min wani ne?
Kin ga, ni haƙuri nake baki, ki yi haƙuri.
Lallai, gaskiya wallahi ba zan yi haƙuri ba. A fito min da zobe na kawai.
To wa ya ɗauki zoben nan ne?
Ai ta san kanta.
Yanzu dai bari in shiga a ƙara duba zoben nan, wataƙila ya shiga wani gurin ne da bara.
Kaga Khalid, ba duba za ka yi ba. Kawai ka je ka matsa mata ta ban zobe na, domin kuwa ita ne ta ɗauke shi. Ba wani ɓoye-ɓoye, kawai a fito min da abuna.
Fatima, anya zoben nan kin zo da shi a hannunki gidan nan kuwa?
Wani irin magana kake, Khalid? A gaban amaryar ka fa na cire su na zuba su a cikin jaka.
Da Allah Fatima, da Allah ki wuce mu tafi da Allah. Da Allah wuce mu tafi.
Wani irin wuce mu tafi? Ka san nawa aka so min zoben nan aka kawo min su daga Dubai?
Ko nawa aka siyo su yanzu ba gashi sakacin ki yasa kin rasa su ba. Da Allah ki wuce mu tafi.
Ka san Allah babu inda zan je har sai yarinyar nan ta ban zobe na dan uwarta.
Ke? Ke abin na ya kai haka?
Ai ya wuce haka ma, kar kai mamakin abin da nake yanzu.
A ina nufin ya kai haka saboda ina mamakin yadda zaki a gaba na ke yin wannan ashariyar.
Ya wuce haka ma.
Da Allah wuce mu tafi. Ki wuce mu tafi da Allah.
Ka san Allah babu inda zan je ni.
Wallahi Fatima, idan ranki yayi dubu kin fara kai ni bango, wallahi zan miki rashin mutunci. Da Allah wuce mu tafi. Ki wuce! Ba za ki wuce ba?
Allah ya isa zobe na. Shegiya barauniyar amarya, yar gidan matsiyata, yar gidan ƙananan mutane.
Ba za ki Ba za ki shiru da bakin ki ba ko? Ba za ki shiru da baki. Da Allah wuce. Ki wa mutane shiru.
Ku dai yi haƙuri. Amma zobe kan ai an shigo da shi amma.
Yau ke ne shaida ba a gaban ki kuma na saka shi a jaka ba?
Ai.
Ai ke ma shaida ce, kin tabbatar na saka su a jaka.
Jimina, ba ku.
Dan Allah kai haƙuri.
Mu je in raka ku kawai. Mu je. Ba matsala.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam Adamu.
Hajja, ki kaɗai.
Na. Zauna, zo ka zauna, dama jiran ka nake yi.
Allah ya sa lafiya.
Zaman ka ne. Haba Adamu. Haba. Yanzu duk ka rasa yadda zaka aura a cikin garin nan sai Balaraba. Yarinya da ta gama yawo kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, duk ba inda bata shiga ba. Ba wanda bai santa ba yarinyar nan shine zaka ce ita zaka aura.
Ai Allah ma muna mai laifi kuma ya yafe mana.
Eh to na san da haka. Amma dai duk da haka bai kamata a ce ita wannan yarinya zaka aura ba. Saboda ka duba fa ka gani fa. Mijin fa kanwarka fa ita fa ya nema fa da zai aura. Ko?
Amma ai ba haramun ba.
Duk da haka wannan yarinya ba ita ya kamata a ce ka aura ba.
Kuma da ne Hajja, yanzu ta bari. Kuma idan kika duba mu kanmu ba mu faɗa wa Khalid ɗin nan cewa ƙanwar mu ɓarauniya ba ce. Kuma shi ɗan adam da kike gani fa tara yake bai cika 10 ba. Ba kowa yake cika 100 cif cif ba.
Duk da haka dai, ni dai na fi so a ce wata ce ba Balaraba ba gaskiya.
Ki ci gaba mana kawai da addu'a. Ai addu'ar ki tana da tasiri a kanmu.
Ina yi ai, ana ina ci gaba da addu'an ai.
Kuma wannan yarinya kullum sai ta ce ma an gaishe ki wallahi. Abin da yake ƙarfafa mun gwiwa kenan.
To,
Kai ta ce Hajji akwai kirki ga kawaici ga kaza ga sai in ji ƙarfin gwiwa.
Ni da Allah tashi ka bani guri.
Khalid, ko kai ma ka fara zargin?
Da Allah sauraron mu.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita.
Babu shi a kasuwanni, ta yanke.
Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi.
Matsalar haihuwa ko?
Ka taimaka man.
Karki damu. Karki damu insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan karnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce ku diddifin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ai na sa kore da taifa a ciki.
Da kika sa kori da tam, kin sa ni kamfanin Rahama Spices Powder shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry Powder. Rahama Spices Time.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Wai ka san sai da muka samu matsala akan zoben nan ni da Fatima? Ka san sai da muka yi kace-kace a cikin gida.
Wai ni wannan yarinya za ta kalla ta ce wai sai an biya ta zobanta? Kuma tun farko ina faɗa maka fa, yarinyar na fa Fatima fa ba ta da haƙuri fa. Kai ne kawai kake goya mata bayan aka ɗan samu wani matsala ka ce wai haƙuri gare ta, ba ta da haƙuri wallahi.
Ni a tunanin na ba rashin haƙuri ba ne, abin ne da zafi.
A'a, to kamar yaya?
Ka san me nake tunani? Akwai ɓarawo a cikin gidan nan.
Kamar yaya kenan?
Kaga kai ka rasa dubun ka 50. Ita ta rasa zobenta. To wa ke satar?
Ban fahimci me kake son ka faɗa min ba yanzu.
To ai abin nufi shine ya za abubuwa su dinga bata cikin gida ba a san wanda ke ɗauka ba.
To ka san dai gidan nan daga Khalid sai matarsa.
Kuma dai ka san Khalid ba wanda za a ce shi ya ɗauka ko?
Wannan ai duk duniya ta shaida ba wanda zai ce Khalid yana sata.
To ina ganin fa ni Kausar nake zargi.
Kausar?
Eh mana.
To ni dai abin da nake so mu fahimta, tunda dai ba a kama ta da laifin hakan ba tukun yanzu. Ko ma dai ba ita take ɗaukan abin nan ba, ya fa kamata mu faɗa wa Khalid a nemo masu irin ruƙiyan nan ko addu'a. Dai ina tabbatar maka gidan nan ko da ba Kausar ne ta ɗauka ba, to ba za su rasa almazutsai ko irin aljanan nan masu ɗauke-ɗauke ba.
To kuma mene? Yanzu sai a je a ba aljanin haƙuri. Because wannan fa faɗa yake haɗawa. Kaga malam, ba fa wani aljani a cikin gidan nan.
Zoben waye wannan, Kausar? Na ce wai zoben waye wannan, Kausar?
Khalid, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ke ɓarauniya ce Kausar, ban sani ba. Kin san yadda na tsani mai halin ɓera kuwa? Kin san yadda ba ma shiri da ɓarawo ko ɓarauniya? Yanzu da wani ido kike so in kalli abokanaina? Ko ƴan uwa in ce musu ga zoben nan ashe Kausar ce ta ɗauka.
Haba Khalid, ka duba soyayyar mu, dan Allah ka taimake ni.
Ke duba soyayyar tamu kikai da kika zo kika me kika rasa a gidan nan? Me kika rasa? In bashi ake bin ki ko kuɗi kike tambaya kike nema, ba ki tambaye ni ba Kausar in baki? Kin duba wannan soyayyar da kika zo kika daga aure ki fara ɗauke ɗauke.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Akwai babban shaiɗani ko shaiɗaniyar da ya kai Kausar? Haba ta walakin zoben Anti Zulaiha ma ke kika ɗauke shi. Shi sa lokacin duk hankalin ke tashi da ana maganan. Kawai abin bai zo mun ba ne saboda you look so innocent, ba yanda za in zarge ki. Amma kin nuna hali, dama mai hali zai nuna halinsa. Ai ina ganin Kausar nan gaba ma gidan nan sai kin ɗauke kin siyar. Saboda ke mai son abin duniya ce.
Dan Allah Khalid ka rufa mu asiri, dan Allah ka yi haƙuri.
Kin san Allah, ki tattara kayanki ki je gida. In na yi shawara na dawo, maybe watakila kin canza mu ga yadda za a yi, amma wallahi yanzu, wallahi Kausar sai kin bar gidan nan.
Amma Khalid, dan Allah yanzu kwanaki kaɗan da aure na a gana kuma ai ka tona mun asiri.
Ni ina ruwana. Wallahi, wallahi Kausar sai kin bar gidan.
Dan Allah ka yi haƙuri Khalid.
Sai ki yi.
Na shiga uku.
Ke. Tashi, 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 tashi ki tafi, zan kulle gidana.
Dan Allah Khalid ka yi haƙuri.
Kin san Allah? Wallahi in baki tattara kayan ki kin bar gidan nan ba, a wuya zan ɗauke ki in cilla ki waje. Baki san halina ba ne.
Dan Allah Khalid ka yi haƙuri.
Yarinyar nan baki san ni ba ne. Kin san Allah, minti 5 na baki ki tattara kayan ki kafin ki ga other side of me. Aikin banza, aikin hobi.
Dan Allah Khalid ka yi
Da Allah ki min shiru ki rufe bakin ki. Zo ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Aikin banza kyan ɗan maciji.
Jamila, na shiga uku.
Kin zo kin sa ni a gaba. Tun da sai rusa kuka kike, kuma ni kin ki faɗa min abin da ke faruwa. Ni wallahi zan tashi da mun fita zan yi.
Jamila, Khalid ya gano na sata.
Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Dama rana dubu ta ɓarawo na faɗa miki rana ɗaya ta mai kaya. Gashi nan kin ga rana ai ta zo.
Yanzu Jamila, ki bani shawarar yanzu ya za a yi.
Wallahi ko ina da shawara ba zan baki ba a wannan gaba.
Yanzu da wani ido zan je in kalli sa Jafi bismillahi.
Da shi idan da kika je kike sata har aka gano kina yi, to da idan zaki je ki kalli Hajji. Kausar kenan. Ashe dama tuban mazuru kike. Duk ce min da kike kin daina kin daina. Ni wallahi ban san me zan miki ba a wannan gaba. Haba.
Wallahi Jamila, sharrin shedan ne.
Shedan. Indeed.
Kausar. Ke dawa? Lafiya kika zo haka kina ta koke-koke? Kausar. Ke, gaya min menene?
Salam. Wa nake gani haka kamar Kausar?
Kausar ce gashi nan ta zo ta zauna tana ta kuka.
Subhanallah. Kausar, ya na ganki a gida kuma me ya faru kike kuka? To bari in kira Khalid ɗin, shi ai zai faɗa mana.
Allah dai sa dai ba wani abin kika yi ba. Ya koro ki. Yaushe aka yi daren ma balle garin ya waye?
Hello? Yawa Khalid, barka da ya gida. To alhamdulillah, wallahi na shigo gida ne yanzu sai na ga Kausar. To kuma na ganta a cikin wani yanayi, shine na ce to bari in tambaye ka in ji menene. To shikenan. To ba damuwa, Allah ya kawo mana kai lafiya.
Sai kuka kike ta yi, wai ya aka yi?
Na kira Khalid ɗin.
To.
Na kira shi nake mai magana, na ganta a cikin gida ta zo kuma a wani yanayi.
Eh.
Sai na ce mai me ya faru? Sai ce min magana ba ta waya ba ce gaskiya. In bari zai zo da kanshi.
Kausar, me kika yi? Dan Allah me kika yi masa?
Yaushe ma aka yi auren?
Su gwaggwama ba su daɗe da barin gari ba.
Khalid, Allah ya sa dai ba maganganun da muka zauna muka tattauna a kai su suka canza maka mood ɗinka baki ɗaya haka ba.
Ya dai kamata ka gano cewa komai ya wuce, kawai ka haƙura ka manta da komai.
Ko zan ba haƙuri.
Ah, mu kuma?
Khalid, in dai akan maganar zoben Fatima ne, dan Allah ka daina daga ta da hankalinka domin an riga an ga zoben Fatima already.
A ina ka samu?
Da gaske ne Kausar ce ta ɗau zoben nan?
Kaga, kuma menene, dan Allah mu bar maganar nan tunda ya riga ya wuce, a ƙyale maganar kawai a matsayin ya wuce.
Bangida, komai bai wuce ba. Yanzu haka Kausar tana gidansu.
Me yasa kai haka, Khalid?
Me yasa ba zan yi ba? Wannan fa ba shine karo na farko da ta yi sata ba. Kawai dai shine karo na farko da na kama ta.
Alright. Kun gane? Yanzu dai kuma mene ya riga ya faru. Ni abin da nake so mu binne wannan maganan a nan ya kasance an yi ta amma kamar ba a yi ta ba.
Maganan nan ba ta binnu ba. Shi zancen duniya irin wannan baya ɓuya.
Kaga, Khalid, ni na san yadda zan yi in convincing Fatima. Mata ma fahimci babu hannun Kausar a cikin wannan magana. Kaga shi kenan komai ya riga ya wuce, an binne shi ya wuce.
Ba fa ta yanda za mu ɓoye mata wannan magana. Duk ta inda za mu sai ta gano.
Ina sauraron ka, Khalid.
Adamu, wasu abubuwa ke faruwa wanda gaskiya barin lamunta ba.
Wannan gaskiya ne, ba ƙaramin gagarumin matsala ba ce za ta dawo da Kausar gida.
Na ji daɗi da ka fahimci haka.
Yanzu menene matsala?
Zai fi da dai a bar kaza cikin gashinta, Adamu. Na kawo ta ne ta ɗan yi kwana 2 ta huta, in ya so da kaina zan zo in ɗauke ta mu koma.
Ai ba za a yi haka ba. Duk duniyan nan Kausar duk abin da ya same ta ba ta da sama da mu. Ya kamata ka faɗa mu.
Adamu, Kausar sata take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Kausar bata daina ba.
Kana nufin kun ma san tana sata?
Eh, mun sani, amma mun ɗauka ta daina ne.
To bata daina ba.
Gaskiya kai namijin ƙoƙari.
Ba komai, ka gai min da Hajiya. Insha Allah zan dawo in ɗauke ta bayan kwana 2.
Barin gidan nan zaki. Yanda mijinki ya koro ki haka na zaki bar min cikin gidan nan, dan ba za ki zauna da ni a cikin gidan nan ba har abadan duniya. Ki kama hanya ki tafi. Ki san inda kika nufa. Ta je duk inda za ta je, wallahi ita ta sani. Duk inda za ta je ta je. Ki rasa duk abin da zaki a duniyar nan sai sata. Shikenan sai ki yabo jiki ki dawo.
Aljanu ne irin wannan.
Babu wani zancen aljanu, sa ran zuciyarta ne. Wallahi babu wani zancen aljanu.
Hajji, dan Allah ki yi haƙuri.
Ki tashi nace ki bani guri. Ki tashi.
Hajji, ayi haƙuri dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri. Hajji, haƙuri zaki. Hajji, dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri.
Nace ki bar min gida ko?
Dan Allah Hajji, ki yi haƙuri.
Wani irin abu ne wannan? Ko wata ɗaya ba ai ba? Da auren ki ki tashi ko ruwa ki akan laifin sata? Haba dan Allah.
Hajji, ina ganin ko dai malamai za a kira su yi mata ruƙiya, ina ganin aljanu ne fa suka taɓa ta.
San rai ne ya ja mata da ɗauka abu, ita ta fi ƙarfi, ita ta ɗauki kanta ita wata ce. Bata tsaya inda Allah ya ajiye ta ba, ta ɗaura wa kanta abin da ba zai fushe ta ba.
Hajja, a jaraba wannan ɗin aga.
Hello aunty. Barkan mu dai. Ah, da ma ban manta ki ba aunty, ni na isa. Ai duk abin da zan faɗa da ya wuce wannan shine ƙarya. To Hajiya dai tana nan ƙalau, amarya kuma tana gidansu. A'a, ba ganin gida ta je ba Hajjaju. Ta je dai zaman gyara hali. Ai anti, maganganun nan da kike ta faɗa gaskiya ne, yarinyar nan ɓarauniya ce. To anti, ai yanzu dai na gano gaskiya ni kaina. A'a, Hajiya bata sani ba.
Wa me kike kumbure kumburen nan ne?
Haji, yunwa nake ji.
Ai ba komai a cikin gidan nan kuwa.
Haji, ko ɗumame ne.
A'a. Dumame? Ba sai an yi tuwon ba za a samu dumame? To ai ba a yi tuwon ba. Kuma babu wani zancen dumame a cikin gidan nan. Abinda ya kamata kawai ki yi tunda baki sha ruwa ba. Kala sai ki tafi da azumi.
Azumi.
Azumi mana. Dama ai ba yi kike yi ba, amma yanzu kin gan kika dora kin gani ya kamata. Dan na Alhamis da Litinin ɗin nan kin gan kina yi ai shine daidai.
A'a, ni fa yanzu Hajji ka tashi ki nemo min abinci, gaskiya yunwa nake ji.
Wato maimaita miki kike son daɗe yi ne?
Ah, Khalid.
Hajjaju, ina kwana, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ƙalau dai ko?
Ah, lafiya lau Hajiya.
Na ganka kana kaman yaƙi.
Wallahi lafiya lau, ba damuwa, komai lafiya Hajiya.
Mero? Mero? Kawo min ruwan shayi.
To ni ma kawo da ni Mero. Na duba na ga ba A Hajiya ai ko da abincin amarya ba zan daina cin na Hajiya ba.
Haba, kai da ka sha na gidan amarya? Wai me yake faruwa ne, Khalid?
Na ce miki ba komai Hajiya.
Da gaske?
Wai ta daina satan ne na ga ta dawo?
Ta daina sata. Ai yanzu shiri muke da ita. Yanzu ma ƙoƙarin da nake in jefa ta a makaranta. Sa ta Islamiyya, sa ta a boko. Wai yaya ne, Khalid? Ka gaya min mana menene?
Hajiya ba komai, lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
A'a. Subhanallah. Hajja. Ya kamata ki cire damuwa daga cikin zuciyarki.
Ba damuwa nake yi ba.
Amma na lura da cewa kowane lokaci na shigo sai in ganki kina tagumi.
Wallahi Adamu, magana Kausar ne take damuna. Magana yarinyar nan ya dame ni ba kaɗan ba wallahi. Gaskiya.
Ai yanzu tana ganin ta kanta. Kuma gaskiya dai kake bari damuwarta ta sa miki wani ciwo.
Allah ya yarda ba za yi ba.
Dama akwai magana da nake so in faɗa miki. Dama akan maganar yarinyar nan da nake so, shi yasa nake so a tura a je a yi magana da iyayenta.
To ai kaga kamata ya ka je ka samu kawunka. Ka je ka samu kawunka a ƙauye ka gaya masa. In ya so duk abin da ya ce kaga shi kenan, ko?
Hakan ma yayi.
Yawwa.
To zan samu lokaci sai in je mu zauna da su a can ƙauyen sai mu yi magana insha Allah.
Kenan. Kenan ba komai.
Ina ganin ta kaina, Jamila.
To ki kira shi mana.
Jamila, da ina kiran shi, in na kira shi tana shiga. Yanzu ko na kira shi ma ba ta shiga, yana kama yayi blocking na.
Duk ke kika janyo wa kanki wa'innan abubuwan, Kausar.
Na yi nadama, Jamila.
Ni na gani saboda kin ga yadda kika yi kuwa?
Yanzu fa a gidanmu Hajjo ko abinci ba ta son bani.
Ai ko kamar na zo. Okay. To ga wannan ko a wurin ne ki siya ki ci.
Kar na karɓar miki kuɗin ki, Jamila. Idan Hajjo ta gani za ta iya karɓa.
To bari na fita ko bakin layi ne na sama miki ko a wurin ne ki ci.
Ba matsala, na gode.
Dama ina faɗa miki. In dai baki ajiye halayyarki na baya ba, to za ki tafka babban da na sani a rayuwarki. To kin fara gani yanzu. Yanzu ko abin da kike yi a baya ina ya kai ki? Wa gari ya waya? Cikin da kika koma da gidan mijinki, amma kin zo nan abinci yana gagarinki.
Kuskure ne na riga na yi, Jamila. Kawai sai dai fatan Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, bar na je.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar maganin idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su, wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka, a ƙasar Libya muna cikin Misurata, a jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin, a jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura, a jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba, lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni. Komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
Duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, Sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'Yan Tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.